Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da yau, muna muku kuma barka da Juma'a, da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya. Ibadun da za mu yi gaba ɗaya, Allah shi karɓa mana, shi tabbatar da mu, ya datar da mu, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, kamar yadda aka sani, muna kawo uzuri, muna ba da hanzari. Kamar da aka gani, muna fitowa sau uku wannan lokaci, Laraba ba mu samu fitowa ba. To yanayin rayuwa ne, halin ƙwarai da jiki, to shine dai. To da fatan yan uwa za a yi afuwa rashin jin mu da ba a yi ba ranar Laraba. To insha Allahu gashi yau Allah ya ba mu iko domin fitowa da goron Juma'a na sirrin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A kasantuwar cewa yadda rayuwar nan ta kasance, kowa ya san halin da ake ciki. To wannan yanayi da ake ciki, babu abin da ke saurin fitar da irin waɗannan ƙunci da waɗannan takura da matsatsi da ainihin rashi da ake fama da shi, ire-iren waɗannan sirrurruka da kuke gani, irin su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da sauransu dai, wanda muna ganin cewa cikin yanayin da ake ciki, idan Allah ya kai mu zuwa ranar Lahadi ma za mu ƙara fitowa da wani sirrin na sunayen Allah masu girma domin samun ainihin kariya daga wannan yanayi da ake ciki. Insha Allahu ‘yan uwa, in mutum ya samu wannan sirri to ya ƙoƙari ya yi aiki da shi ƙwarai da gaske, saboda sirrin nan na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ismul azim ce, ismul azim ce, babu ko shakka a ciki, kama ƙala sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ‘yan uwa, matakin wannan sirri, wanda da yake da damuwa, to insha Allahu ya yi ƙoƙari ya yi alwala, ya nafila raka'a biyu, ya zanna ya karanta wannan sirri ƙafa 1111. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ƙafa 1111 insha Allahu. Ga wanda kuma Allah ya sare mashi, ya buɗa mashi, yana iya yin ƙafa 12,000 insha Allahu ta'ala. Idan kuma buƙatar ka ta kai buƙata, an buga an buga ba a dace ba, to insha Allahu bari in baka wani sirrin wanda za ka yi da ita. Insha Allahu in ka tashi ka kashe fitilun gidanka duka, ka zauna a cikin ɗaki, ka kulle ko'ina, ya zamana babu haske ko kaɗan sai duhu, ko tafin hannunka ba ka gani. In Allah ya daka karanta wannan sirri la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ƙafa 1111. To in Allah ya so ya yarda, lokacin da zaka buɗe haske tare da ijaba zaka buɗe, in Allah ya yarda hasken da zai sauko cikin ijaba yake.
Bi iznillahi Allah zai yaye maka wannan kunci bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, saboda ƙarancin lokaci muna takaitawa a nan. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi.